Kasa tuntuni kai za ka kula da ni. A rasuwa ba sai da kai, a kabari ba sai da kai, a kiyamar ba da kai, dan Allah a kula da ni. Kace duba da bai da kai, ai duba da bai da kai, duk wanda baya yi da kai, to Allah raba shi da kai, ya bar shi sai shi kaɗai dai mu dan Allah a kula da mu. Ai nufin malakuti ne, akuwar duka jinni ne, ibn nasirin mu ne, dan Allah a kula da mu. Assalamu alaika ya kai sara da kalaya, kare nan gudun safiya, dan Allah a kula da ni ya zuciya ta irin garaya mun shi. Ya kai ido na. Sallama nake maka mai marwa annabin mai kusuwa. Sallama nake maka mai ceton lahira a ran tsayuwa. Sallama nake maka sadauki saba kuri cewa. Sallama nake maka tuni lubin Jibril kafi shi. Sallama nake maka tubulkin Sulaiman kafi shi. Sallama nake maka mai haƙuri da ba a fusata shi. In dai ka gan shi ya yi fushi to an taɓo rabbin arshi. Sallama nake maka kai ka tsayar da tutar ɗayan gashi. Don koren kiyama ba.
Annabi kai za mu zo wa kafin shi. Ko a ran nan ne za a gane girman mai girma. Ai
Allah rabbana kai ne kai ko'ina, kai da kai jiki ka samu ruhi ya ɗanɗana. Mutanen jiki ya shaida kai ne muna fita. Ya ilahuna ala ali ya ahadi. Ba kamar ka duka kauni kowa ya sallama. Kai ake taji nan kasa da can sama. Ya mu majali da tema.
Imam Ali, ko gaba ki ba gunda ba ki kai ni Imam Ali. Ai ni masoyin ka ne kuma bawan ka ne, ni masoyin ka ne kuma bawan ka ne, kai nake son gani ka taimaka Imam Ali, kai nake son gani ka taimaka Imam Ali. Ai Imamuna Abubakar gaba Imamuna Umar, Imamuna Abubakar gaba Imamuna Umar, Usman Nurain suna san Ali, Usman Nurain suna san Ali. Ai duk wanda ba hada sane to Ali shugaban sane, wanda ba hada sane to Ali mai gidan sane. Hadisin bayyane ku zo musu Imam Ali. Sannan zikirar na sama zikiri yake zama, zikirar na sama zikiri yake zama, sai mu ƙara zama gurin kiran Imam Ali, sai mu ƙara zama gurin kiran Imam Ali. Ya Ali, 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 Imam Ali, Imam Ali, Imam Ali, Imam Ali, Imam Ali, Imam Ali. Ali dai ganin ka ne, Ali ɗan uwan ka ne, Ali sahabin ka ne, Ali surukin ka ne. Rasulullahi gausan babadar, ya Rasulallah anta al-mu'tabar, ya Rasulallah farij karbana, ما رآك الكرب إلا والشرف. يا رسول الله إنا كلنا منكم والنظر، يا رسول الله انظر إلينا بنصرة منك نصر الله.
الله الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. يا أيها الشيخ ادرنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتينا بالزفر. ‘Yan uwa, kamar yadda Alhaji Halifa ya ce min in kira rugo ‘yan uwa na sha'irai. To, Malam Abdullahi, sai ka daga taso ga Mus'ab, eh, taso. Eh, insha Allah kwata kwata duk gaba ɗaya ba za mu ringa wuce minti bakwai bakwai ba. Eh, mun yi. Ina sha'i shaɗa? Ina sha'i shaɗa? Hawo, hawo sha'i shaɗa, hawo ɗan failin shi Ibrahim, hawo. Ba ko da minti bakwai bakwai ba, minti nawa ba a yi? To, masu gabatarwa, ina mai gabatarwa? Sai ta so bismillah. Malami ba ce gabatar da rago shi a kira su mutu ne za su bakwai bakwai, faɗi da bakin ka aji.
Minti bakwai bakwai.
Ko ji ne ce? To da Allah shi ne ya fito a to tsaya wai, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya ma wai. Kai, da Allah ku tsaya, ya kai da Allah. To ya isa, ya isa masu annabi, ya isa masu annabi, ya isa masu annabi. Kun san me albishin ku? Shi kira abin idan kana tare da Shehu Ibrahim, a ga ɗabi'ar Shehu Ibrahim a hannunka. An gane? Kun ga mun ta awa 2 a gurin nan. Ina ma Ali ya yi?
Ina sai da Aliya ke bismillah ko ba hawo. Da Allah ɗan uwa an yi yawa akan mabarin nan. Arabu arabu yawa ai arabu arabu ragowar sha'irai ku tsaya ku ci sosai. Za a ba su minti 10 10, ni kuma zan yi minti 7. Ragowar uku na duka musu, ku tsaya ku ci. Haka kun ji matsalar ku. Ba na yi mana kiɗa da biyu ci, yi mana kiɗa da biyu mu ɗan taɓa mu gani. A buɗa baya. A buɗa Ali ya da shigo. Ina da. Ina Ali ya da. Eh? A sai wani aka. Ina masu ya annabi. To a ɗaga hannu sama a gaida annabi Muhammadu. La ilaha illallah. Wani komai koma ba komai, wani komai koma ba komai, annabi ne dukkan komai. Kai na sako mai wuce a gaje ni ka ƙara min kusa in taiko gurin kai ka da ɗan shugaban na da ya tattara komai kai salati. Mun sai na sai kai shugaban na da shi ne ya jago alalaka sirrin mai komai shirin naina. A yabona sabon ƙyale ku, ku muka sa na buƙatar ku, da kuma ku ƙara azan komai na sanyo. Bakwai ce da shakumaci na ne, har da ubanmu kausin samani, baba tiku a ƙara azan komai. Ɗan uwana ina ka baro sarki, har kake cin akwai wani mai mulki, halarar farko ta biyu shi ne aiki, ta uku ma ta huɗu shi ne komai, dushe. Majubai kada ku yi inkarina, uwar kullum da da maimai, Allah ya san ina san sama aiki, ba buri na jama'a ko san mulki, kai jama'a a cikinsa ake doki, lafiya mamo jagoran komai, ya sarari. Allah Allah wa ya karanta ka, alƙalami ya kasa rubuta ka, Jibrilu ya kasa fahimtar ka, Musa ma ya kasa fahimtar ka. Ko da mata, ko da ubana, ko da ubana, ko babu ubana, ko da kakannina, ko mama masu Ali, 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 Alhamdulillah. Ya za mu rinka faɗin annabi ne kuma wani aiki da ake kai da Allah ya kai tare da nan na fita. Ya ga dan mistake, ya dan mistake ake cewa ko in ji turawa da su wala fito. Akwai babana Malam Umar kullum kullum, Malam Umar kullu kullum, akwai baba na Malam Umar kullu kullum, yana nan, yana yi ne sai mu samu, yana yi sai mu samu, yana yi sai kai a bai tafi ba, yana nan. Baba na Malam Umar kullu ya tafi. To Malam Sabu, tsaya. Idan kai kana ci, idan kai sai sirrin fita yi, daga sirrin fata yi sai Aliyu Haidar ya riga shayar shaɗa na shayar shaɗa. Daga Aliyu Haidar sai shayar shaɗa. An gane? Malam Abdullahi sai buga mana ko musabu zai buga musabu mu biya maka. Na bayan nan, dan Allah ku sauka, ku zo kuna tare da dan Annabi ku sauka, a taimaka mana. A za a samu tsaro ba a baki na ba amma.
Na hau saman kawai.
اللهم صل على الفاتحة بسم الله بيتا والفاتحة والسلام ناصر الحق بالحق والناصر وعلى آله حق العظيم.
Nan wajen an giya ma wajen. Kaya duk kaya ne kuma da gaskiya a bayan wannan.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام الحمد لله رب العالمين. كلام جواب الله عبد الله أسعد عبد الله بيتا.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Dan Allah, wanda suke cikin wannan gurin su yi haƙuri su fita, dan Allah. Dan darajar manzon Allah, ku yi haƙuri ku fita daga cikin gurin nan, akwai matsala ne. Ku yi haƙuri ku fita. Dan Allah. To ba sai kun fita ba, amma ku yi baya. Ku yi baya, ba sai kun fita ba, ku yi baya. Kar ku zauna a bakin gaba, ku ɗan yi baya dan Allah, kar ku zauna a bakin gaba. Ku ɗan yi baya dan Allah. Dan Allah, dan Annabi, na bayan nan ku zauna. Duk wanda ya san baƙon manzon Allah ne, dan manzon Allah ya zo ya zauna. Wanda ya san baƙon Annabi Muhammadu ne, dan ƙaunarsa da Annabi Muhammadu ya zauna. Duk wanda ya san baƙon Annabi ne, dan Annabi ya zauna. Duk wanda ya san baƙon Annabi ne, dan ƙaunarsa da Annabi ya zauna. Akwai iyayenmu mata, akwai iyayenmu maza a baya, da an tare musu. A yi wa Annabi Muhammadu, a yi haƙuri a zauna. Soyayya ce ta kawo haka da shauƙi na soyayyar manzon Allah, a yi haƙuri a zauna. A yi wa Allah da manzansa, a yi haƙuri a zauna, ɗan uwa, dan Allah. A yi haƙuri a zauna. Dan Allah, nan gurin ana buƙatar a ɗan gyara, dan Allah a saita. A ɗan matsa ciki can baya akwai fili na gaban mambarin nan, dan ƙaunar ku da Annabi Muhammadu. Dan ƙaunar ku da Annabi Muhammadu, ku yi haƙuri ku buɗa baya. Dan Allah, na gaban mambarin nan. Dan Allah ku buɗa baya, akwai fili a baya. Baya akwai fili, a yi haƙuri dan Allah a matsa. A yi haƙuri a matsa.
Sarki na gwanin kyauta, Allah kai nake roƙo. Har samu buƙata ta in samu in kai saƙo, kuma isar Rasulallah. Ƙara isa ka ƙara go, masani uban gaske, maganin da baya faɗo, liƙaɗi na ɗan aiki, al'arabi al-mahadi, wal aka ce ka ce take, to ba dan halitta ne, babu irinsa sallallah.
Labbaika Rasulallah.
Kailasa da alaye, har ashabu tarkaka, shace ta madalla, duk a saka suna roƙa, maula Shehu Barhama, na murna da samunka, za mu muje Umar fada, a kai mu ga ɗan sallallah.
Labbaika Rasulallah.
Wala kamar afuwa laifi na ka yafe shi, na yi riko da mai ceto wanda na kasa gane shi, ruhi ne ko jikin ko suna da aikin shi, baba dukuran amsa wane ne Rasulallah.
Labbaika Rasulallah.
Farko ne marar farko, mai ƙarshen da ba ƙarshe, Allah ne ya ƙage shi, ba da ka ce yaushe, su face marar gefe, ba akwai shi.
Sakawayan maza ka wuce ba bai ja da kai nawa.
Ya da kai asadu mai wauta.
Mun zamun ƙuran shawa ka take su takewa. Jayayya ta kai halaka Muhammadu Rasulullah. Ya sa sauran ƙofudu sai a wadare yanka su. Shugaba na uban dole albarkai ka kama su. Annabi na ji sun roƙo suka yi roƙo ka ƙyale su. Yadda ka so ake yi ba Muhammadu Rasulullah. Mai limani mai sababu abun koyo.
jagora
Mai lafiya mai zalimu mai saka fure wayo. Ba na wai mutarkin ka ne oyo.
na ne babu
Ya aka sha fagen fama. Mai ƙaunar Rasulallah, a tafawa Rasulallah, annabi ta ƙaruwa, annabi ƙayatar ɗosuwa. Taka lafiya annabi,
Mai jifa a warware.
Taka lafiya annabi,
Mai jifa a warware. Karar raba kayi ba kaka,
kara kafurai ne, da kai sadauki ne,
aka ce da kai ne. Billahi allazi babu. Sanni rasulu barka ne.
Wanda ya ta cikin matsayin
Ya zama ɗan tsiya. Mai zan yi mai tambaya. Wa ilahu yake gaisarwa
zuciyar ƙarya.
Sai Muhammad Rasulullah. Kai.
Kai, gaskiya Halifa Sunusi mun janye wannan ɗinka. Ya ce minti 7. Kuma ga Malam Musau bai kai minti 7 ba. Ni ma bai kai ba. Amma Malam Abdullahi bai kai minti 7 ba. To Maulana Halifa ya ce kowanne kai ne majalisinsa. Me yabo?
Don Allah a zauna wajen in ya hargitse ba zai ba. Maulidi ake, in ake haka abin zai zama wani iri. Yauwa ɗan zaunar da mutane abin zai ɗauki ko yauwa ai afuwa da Allah. Yauwa ai haƙuri wajen maulidi ne. Na tsakiyar dandamin su.
Sun zauna nan, akwai manyan mutane a wajen, su afuwa su zauna, a yi haƙuri. Abin yaban Allah. Abin yaban Allah. Manzan Allah, ka zo na gan kai do. Hayya. Ubangijin da ya daidaita ba sayawa ba, sufari da ba ta makami a ko'ina nan ba, da kai na jingina ba dan a ce da ni ba, cikar muradin ne ba ɗayar iyaya ba, abin yaban Allah. Ya sultala da kadaji gare ka bai ba, hukun da kirjina ibin ba daidai ba, idan rabo ya rasa ban san in kuka ba, saboda raina bai binkicen aboki ba. Ai ka sani Allah ban taɓa kokonto ba, ina ganin sagari ba yi wani ba, idai kawai ai mai yana tuba, ka ƙara ba ni da bai kamar nawa. Ka ƙara yarda da Muhammadu ba da mu ba, adadin yadda yake wajen ka ba iyaka ba, ala ya sa da sabai ba mu cire ɗaya ba, saboda su mai an yi alabona. Baka wata ya sauka dai kamar nawa, da tafin sauka da zo muku ba da kai biya, wurin zama tare da ku ba jawa dai mazuwa, ba sai ya faɗi ba ai wa gazawa sawa. Amadu ina kamun kafa ne da kai ne, cikin abin da na iya jalfin komai, idan ka ce na san komai zai zama daidai. Shauki tare da kai za a gan ko can ne. Taushi ka yarda alaika ta kasance dama, ka ba ni ikon sarrafa ka kai a hannuna, wanda hakan zai kai ni zuwa ga ajalina, na tabbata annabi zai kula da bayana. Amma sai ruhin ka na kaji a girjina, wani lokacin zafin Shehu ba mai shewa da kama, saboda shiddan adalar da ya ci ƙarfina. Salamu alaika ta ƙofar da shugaba ta shigo, ya mai gida na yanayin ka na hango, kamar su farka na ke iya gani jikin bango, ka taɓa abidin ta da gaske ƙarshen bango. Allah ya ƙara maka daraja uban masai, sani da zuwa ya mai mayar da zafi sanyi. Jin zuwan ka Muhammadu ya canza yanayi, ka ciyar da ni izini gaban ka ya bayi. Wai da kala ala kulkin azim ya yayi. An karkare magana an kula ƙarshen matsayi daga kanka wanda ya ɗauke nauyin bayi, girman ka girman Allah, abin akwai nauyi. Ya Amurka ya rantse rayuwar ka kai ɗaya rabu bai gano wani bayan ka kuma dul akamal, kai ne madubin Allah gare shi faljantal cikin haka wajen haka sama da ƙasa maliki ne. Alif lam mim annaka Muhammadul hadi la yaibu fi ka da yarka ba ta ɗaukar madi hudan lil muttaqina. Annabi ne sanadi, babu shirya ga wani kawai shi mujtahidi. Kudin ya Muhammad ka kusanta shugaban kowa. Allah da maka marhaba duka da gaggawa. Soyayya ta Ne ka masoyi kashe wuta da ruwa, wata uwa ba ta haifi kamar ya shugaba na ba, wani suna bai yana kamar nabi ɗaya ba, wani gari bai maka jin akwai isa ciki ba, a birni da Madina ba don faɗa ta ba, wani bai saba Abubakar ba a masoya ba ba wa wani ba kai ne shi shi daga kai ne ido abin duba, ina da burin yin kanka zahiri annabi wani gani gaban ka ba abu huɗu kuma sai dai wanda sarkin cin karar daga wata tawa da bilar alfarmar shugaban daidai Annabi Muhammadu ka tabbatar da kawansa, sai dai musamman ci zuwanka sayyidin abadan ba mu taɓa roƙa ba gaban ka buƙatar bayan la ilaha illallah Muhammadu akbar. Abin gaban Allah ya gaba wata sukoki ba san da zan zo maka baka hana ni kuka ba. Kullul arifi, kullul arifi.
Makura! Makura! Adamu!
يا روح العارفين سيد الأولين والآخرين إمام الأنبياء والمرسلين آفة الورى الجمال والملوك النبي محمد، النبي محمد، النبي محمد، النبي محمد، النبي محمد، النبي محمد. Ya mai zamani ka sai da ni, ka manta da ni, cutar mu ta yi magani. Wani arifi kowar ki shugaba ba zai rasa ubansa ba. Ya Rahufu ya Rahim, ya Rahufu ya Rahim, ruhin mu ya gabo, ba abin da zai raba mu da abu mai ci da mu. Wani arifi sani bai san ka ba, kowar shugaba zai tozarta ba. Aka dai ta faɗi ba, ba biya sani ba, ba taɓa da faɗi ba, kamar ta wuce kama. Wani arifi kowar ki shugaba ba za wulaƙanta ba. Ya mana zuciya, har da jijiya, san ku ya kewaya fiye da uwa akan diya. Abba dai riko da kai, kamun kafa da kai, baban shehu kai da kai da ganin fasuwa da kai. Salamu alaika abdali, mai da zuba da hankali, ya sarki Imam Ali na su a hankali. Salamu alaikum Fatima, Fatima, Fatima. Salamu alaikum Fatima nana, Ummul Shirfa wa Arifa nana, Yana da wuya. Sarki
Gaba daga baya.
Hali da sahabbai wanda da suka shirya. Masu ka tabbatar da rabin gaskiya da ƙarya. Ba da ba da muka san Allah ya daɗi. Shi ya sa ko yaushe na kai zubobi. Ina baki da kana da kan nishaɗi. A to saboda ke hawan zanen ya ce maraɗi. Sallama gare ka saman kadari madubi. Shehu sani gona na kare daga girbi. Sai ka sassabe da akwai wanda gurbi. In sa da shari bai baka gulbi. Ba da abu na mutan yau tun da azin mutunci. Wasu suka mata garin neman abinci. Allah sarki kudura mai yaya kunci. A kada mu shirin suna da girci. Wanda ke so nake kallo a cikin gari na. Yana zuwa ya koma mai yanayi da yana. An ta karkare an ba wa wuri a shana. Ashe a cikin sa ya kunna wutar da rana. Ya rufe jin kan masu taimako.
Kuma zan yabi baye ko a gaban waye, kan kalli yanka gaya ma waye mai ko kana so ko ba ka so, ko zai maka daɗi ko kan zai maka daɗi oho. Yes, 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 yes. Ina ruwanka bai yi kusabi ko da kai na yake bayan taba.
Duniya mu sha faila ya mai mai sirrin saduwa da soyayya ban kunya mu muke tafiya kamar zuwa an can kuma shan ya wani da iya shehu tunaniya kai in kawa Allah za a yi ma ko ba ko sisi ya yi nas zo mu je bas kai da ba za su kare ya kare dos marhaban yas shehu godewa rabbana wanda ya yi ka ya girma maganinka ya ladan masoyinka shehu baban shehu kuma yi ya kare girmanka muna a bayanka yanayi na sa da abinci a zuciya ta ne ina so in gane haka ta ne dan san wanda ne ni ban halittu ne a cikin su sarki ne aka ce halitta dudan su zo su gaishe ka duniya a hannunka lahira a damanka kasuwar da kayan da jirgin da ribar ga hannunka dole mu gaishe ka. Allah ya girma wanda bawa da girmansa a cikin iyawarsa tambaya cikin Hausa la ilaha illallah Muhammadu walinka ya kasa kowa ya fasa. Ya fi nan, ya fi nan, ya fi nan, Muhammadu ya fi nan. Sauta yi wa yaro nisa da wuri ya kamo ta. Hakura annabta, dan kama babinta, akuya ta wuyan akuya ya buga za ta ce wa 'ya'yanta. Muhammadu gatanta. Mamakin girman mai saka hannu da zafi, malakutu na sufu, jabarutu na hutu, sarki amanar sarki. Ya fi nan. Ya fi nan. Zatin Allah na Abubakar mai gidan goma, wala al'akir, Usman mai aidar, kai ne asalin komai albaɗin azahir, sahibul khairi. Kai, hankali baya iya rarraba isa da girman ka, bani ka ɗauko ka, tsakiya ka karɓe ka, kai ƙarshen lamari kai za a gani a iyakar ka, kai ne masaukin ka. Ya manzan Allah ga mu gayyata masoya ne, yawan yara ne, masu nauyi ne. Alƙawar Allah burin mu duniya ɗaya ne, wallahi shugaba ɗaya ne. Allah dan annabi ai mun kyautar mamaki, mamaki mai mamaki mai mamaki mai mamaki shi mamaki mai mamaki wannan ma kyautar mamaki. Ai mai kyautar mamaki, ni ba ni san mulki, ƙara min sauƙi. Kun san da so in je ni Madinan shabaki, ai mun farin maki. Allah horon su kira kar amini ya Allah, saboda mutum rauna, ya ga ban fitila, wai saboda duhu in ya zo kar ya zanto garin matsala. Ga amar ga Allah, ga amar ga Allah, ga amar ga Allah, ga amar ga Allah, ga amar ga Allah.
Muna wa Malam Ƙofar Shari'a Court, Malam Litan Kuzari Zakariya, barka da zuwa wannan guri.
A cikin 'yan mintuna ya ɗan gaya mana wani abu daga cikin maulidin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka Alhana nufin Kuzai Zakariya falyatafaddal mashkur. Da Allah na kan mambari, da Allah da a sauka, da Allah na kan mambari a sauka. Wanda suke tsayen nan, da Allah a samu a zauna, da Allah a samu a zauna, a kuma ba da hanya domin malamin da muka kirawo ya zo ya gabatar da tasa muhadara. Da Allah a samu guri a zauna, da Allah a samu guri a zauna, a samu guri a zauna. Wannan tsayuwar da aka yi an lalata yanayin wajen, kuma guri ne da yake buƙatar ladabi, domin guri ne na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Da Allah a nemi guri a zauna, a ba da hanya muna. Sannan kuma lokacin da shahirai suke gabatar da yabonsu daga manzo Allah sallama, dama akwai sha'irinmu wanda dama wannan maulidin nashi ne, Malam Jamilu a Ƙofar Waika, ya samu halartar wannan waje, wanda wannan dama maulidin nasa ne, ko kuma ta dama unguwar Badawa unguwar ce. Dala a ba da hanya. To, jama'a, akwai Shehu Sheikh Abdullahi Uwaisu, wanda dama duk shekara yana wannan majalisi mai albarka, wanda shi kuma ya wakilta Alƙali Halhalatul Kusa'i Zakariya a madadinsa kuma da kuma zuwan kansa. Saboda haka idan muka ji wannan jawabi, to jawabi ne za mu ji shi daga malamai guda biyu. Za mu ji daga Shehu Nasa Abdullahi Uwaisu, sannan kuma za mu ji daga Alƙali Halhalatul Kusa'i Zakariya, wanda idan yayi wannan jawabin nasa, to magana ce ta Shan Abdullahi Uwaisu da kuma gayyatarsa ya zo a matsayin mutum guda biyu ne. Da Allah muna neman ladabi a wajen nan, da Allah a samu a zauna. Magana ake ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma Allah tabaraka wa ta'ala da kansa yayi magana akan girmama manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Yi amfani da mic mana.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أهلا بشهر المولد، ذكرنا بالمهجد، أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل.
Adamu, Magana security su shigo mana, sun tare a can waje, suna can waje.
لله وفي ولادة المامون.
Na wajen masu shigo.
أهلا بشهر قد أتى بالمخصص، محمد عبد الله سر المماهسي. هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله، هلال
Malam Usman, a faɗa security sun tare a waje, a faɗa wa mic su shigo ciki.
البشرى وعم نواله.
A faɗa da mic security su shigo.
Ɗan uwa masoya manzon Allah, mutanen wannan unguwa mai tarin albarka, ne kowa da kowa gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babu shakka taro ya yi taro, guri ya yi guri. Duka wannan munasaba ce ta nuna murna da farin ciki da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To babu shakka wannan umarni ne daga Allah subhanahu wa ta'ala cewa mai murna, mai farin ciki da samuwar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah yana ce mana: qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un.
To tunda Allah ya umarce mu mu yi murna, mu yi farin ciki da rahamar Allah, babu wata kuma rahamaniya ta Allah da ta kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah shi ne yake wa kansa da kansa kirari cewa alhamdulillahi rabbil alamin, wato godiya ta tabbata ga ubangijin alam. Abinda ake nufi alam shine kullu masu wallah, duk abin da ba Allah ba sunansa alam. To Allah ya kalli wannan zati na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da nake ni rabbinsa ne, to kai kuma ka je ka zama to rahama gare shi. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Saboda haka ɗan uwa, wannan ta sa muke haɗuwa irin wannan, muke murna, muke farin ciki, kuma mu gode wa Allah da irin baiwar da ya yi mana, irin baiwar da bai wata al'umma kwatankwacin abin da ya mana ba, na ba mu sayyidina Rasulullahi. Allah da kansa yana jinjina wannan baiwa da ya yi mana, yana cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minina, haƙiƙa ni Allah na yi babban baiwa ga mu'minai. Wa wani ya tambayi Allah wannan wace irin baiwa ce? Allah ya ce in ba'asa fihim rasulan min anfusihim, da na aiko musu manzo daga cikin shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Abbas yana karantawa da qira'atul Fatih min anfasihim, na aiko musu manzo mafi tsadar su. Babu shakka Annabi Muhammadu shine mafi tsadar halittar Allah. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana cewa inna Allah ikhtara min walad Isma'ila Kinana wa ikhtara Quraishan min Kinana wa ikhtara bani Hashim min Quraish wa ikhtarani min bani Hashim wa ana khayrun min khiyar min khiyar min khiyar. Manzo Allah ya ce a cikin ayan Annabi Isma'il Allah ya yi tankada da rairaya ya zaɓo ainihin Banu Kinana sun fi kowa ɗaukakar daraja. A cikin Banu Kinana Allah ya tankada da rairaya ya zaɓo ainihin Ƙuraishawa sun fi kowa ɗaukakar daraja. A cikin Ƙuraishawa Allah ya ƙara tankada da rairaya aka zaɓo Banu Hashim sun fi kowa. Manzala ya ce ni kuma aka zaɓo daga cikin Bani Hashim, ni kuma na fi kowa, ban gushe ba mafi alkhairi kuma zaɓaɓɓe daga cikin zaɓaɓɓu sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ‘yan uwa, wannan baiwa da Allah ya yi mana ta ba mu wannan farin jakada Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, muke haɗuwa muke yin nau'i na murna da farin ciki da samuwar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ake buƙatar cewa idan an zo gurin maulidi a ringa jin huduri na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a cikin zukata. Ba dan komai ba, majalisin maulidi, makarantar maulidi so ake ta ƙara maka shauƙi da ƙauna a cikin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Domin hikima a ciki shine idan muka zo gurin maulidi za mu ji kyawawan ɗabi'u irin na manzon Allah, za mu ji halaye irin na manzon Allah. To ba wai mun ji shi kenan ba, a'a, so ake duk wata halayya, wata ɗabi'a da ta na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ka ɗauke ta kai aiki da ita a rayuwarka. Ko da ita ka tsira a rayuwarka, to za ka sadu da Allah lami lafiya, kuma za ka samu taraki a cikin soyayya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin cikakken san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata ne a cikin yin koyi da shi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa za mu ji Maulan Mushe Ibrahim Yas, Allah ya kare da gare shi, yana fada cewa idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu fa in halla yawman fal masiru ba'idu. Wato tsananin yin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan yana nuna cikar soyayyarka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi sa duk abin da za ka yi, wato ya zamanta da cewa alƙiblarka, jagoranka shi ne sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi sa za mu ji wannan mu Shehu Ibrahim yana cewa ayan nasu khallul hazara waqfu Muhammadan wa illa tarawni dahara jadda bara'i. Wato ya ku mutane, ku bar wargi, ku bar wasa, ku bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku tsaya kan lamarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Duk mutumin da ba annabi ne alƙiblarsa ba, Maulana Shehu Ibrahim yake cewa babu ni babu shi. Saboda haka ɗan uwa, makarantar maulidi tana masala mana irin waɗannan abubuwa domin mu ƙara koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mu ringa ji a ranmu cewa Allah ya ba mu abin da bai ba wa wata al'umma ba. Allah ya ba mu annabin da ya fi kowane annabi. Allah ya ba mu annabin da babu wata halittar Allah mafi kusa zuwa gare shi a gurin daraja da ɗaukaka, sallallahu alaihi wa sallama. Kamar yadda Sheikh Yusuf Nabahani yake faɗa a cikin haƙƙin manzon Allah, yana cewa justa qadran fama amamaka khalqun fawqaka Allahu wal baraya wara'u. Ya Rasulullahi, duk abin da ake kira daraja, muƙami, ɗaukaka, to ya Rasulullahi ka ƙetare wannan. Allah kadai shine a barbashinka, amma dukkanin tarikai suna bayan ka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To wannan annabi da Allah ya bamu mafi ɗaukar daraja, Ubangiji ya yi masa yaban da bai wa wani ba, Ubangiji ya tsarkake shi da tsarkakewar da bai wa wani ba, Ubangiji ya ringa ɗauka sana Rasulullahi gaba bayan gaba yana tsarkake shi. Allah ya kalli idanun manzon Allah ya tsarkake shi, ce ma za ka albasar wa ma daga. Allah ya kalli zuciyar manzon Allah ya tsarkake ta, ce ma ka zabal fu'adu ma ra'a. Allah ya kalli harshen manzon Allah ya tsarkake shi, ya ce ma wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allah ya kalli hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ainihin yadullahi fawqa aydihim. Ya kalli ƙirjin manzon Allah ya tsarkake shi, alam nashrah laka sadraka. Duka wannan Allah ya yi kulliyar manzon Allah, ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Shi sa Maulan Mushe Ibrahim yake cewa wai shin akwai wani dan adam ma da zai yabi manzon Allah kamar yadda ubangijinsa ya yabe shi? Ayaru makhluqun sana'aka ba'da ma asna ala akhlaqikal khallaqu. Ai duk yaban da za ka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba kai yaban da ubangijinsa ya masa ba. Saboda haka ƴan uwa, irin waɗannan majalis suna ƙara nuna mana girman sayyidina Rasulullahi da kuma yadda za mu koyi da shi sallallahu alaihi wasallam, domin umarnin Allah ne a kanmu cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wal yawmal akhir. Saboda haka wajibi mu ringa ainihin halarto da khushu'i da huduri idan mun zo gurin maulidin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, domin idan ana maganar manzan Allah to ka ji a ranka cewa sayyidina Rasulullahi yana gurin. To gurin da sayyidina Rasulullahi yake ai ba guri ne da za mu yi wasa ba, ba guri ne wanda za mu raba hankalinmu bi ba. Wajibinmu ne mu halarto da huduri cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tare da mu. Kuma wannan maulidi da muke yi, yan uwa, babu wani abu da muke a gurin maulidin nan wanda ba a yi shi a gaban sayyidina Rasulullahi ba. Duk abin da muke a gurin maulidi ba a nan aka fara ba, a gaban sayyidina Rasulullahi aka fara shi. Idan wannan maulidi, na san yanzu an buɗe da karatun Alƙur'ani, to ba inda aka karanta Alƙur'ani fiye da fadar manzan Allah. Annabi ƙurra'u ne da shi, ga irin su ainihin Abdullahi dan Mas'ud. Annabi cewa ke ku karanta min Alƙur'ani, har Abdullahi dan Mas'ud mamaki ya kama shi, ya ce aqra'u alayka wa alayka unzil, ya Rasulullahi, na karanta ma Alƙur'ani bayan kai aka saka da Alƙur'ani. Manzala ya ce ina so in ji shi daga harshen wani na ne. Ya ce na haɗu ina karanta wa manzala suratul Nisa har na zo kan ayar da Allah ya cewa fa kaifa iza ji'na min kulli ummatin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Yace fara'aitu ainahu tuzrafani dumu'an. Yace anan ne naga idanun manzon Allah yana zubar da hawaye, sai da manzon Allah ya yana cewa hasbuk hasbuk, sannan ya tsaya. To kaga idan mun karanta Alqur'ani a gurin maulidin Annabi, ba a nan aka fara ba, a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka fara. Wata rana sayyidina Rasulullahi yana zaune, ga Sayyida Aisha, ga Sayyida Fatima. Sai aka ga manzon Allah ya kirawo Sayyida Aisha, ya mata magana a sirce, ta fashe da kuka. Nan take kuma ya ƙara mata magana a asirce, sai aka tana murna, tana dariya, tana jin daɗi. To wannan abin sai ba wa Sayyida Aisha mamaki. Sai take tambaye ta, wai menene babanki ya miki magana kika fashe da kuka? Menene kuma ya ƙara miki, ya ƙara gaya miki nan take kike murna? Ta ce eh, ya gaya mun cewa duk Ramadana Jibril yana zuwa suna saukar Alƙur'ani Bana da Jibrilu ya zo sun sauke Alƙur'ani sau biyu, wannan shi yake nuna cewa babanki ba zai kai Ramadana mai zuwa ba. Ta ce sai na fashe da kuka. Abu na biyu da ya gaya min, ya ce ni ce zan fara kunsa cikin zuriyarsa. Wannan ta sa na murna, na ji daɗi. Ka ji bisharar mutuwa aka yi mata, amma saboda za ta haɗu da masoyin gaske na Rasulullahi, wannan sai sa ta murna da jin daɗi. To mahallin shahid din shine inda Jibril yake kai kawo gidan manzon Allah ana karanta Alqur'ani. To idan mun karanta Alqur'ani a gurin maulidin manzon Allah, ba a nan aka fara ba. Sannan sai kasa'i, na san yanzu an yi kasidu ne man manzon Allah, su ta hanya ne, su diwani ne, su alburda, su hamziya, duk an yi a gurin maulidi. To idan mun yi yaban manzon Allah a nan, ai ba a nan aka fara ba, a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yabe shi. Manzon Allah mawaƙa ne da shi, ga irin su Zuhairu, ga irin su Ka'abu, ga irin su Abdullahi dan Rawaha, ga irin su Hassan ibn Sabit, duka waɗannan mawaƙan manzon Allah ne. Kai, manzon Allah mimbari ma yasa aka gina wa Hassan ibn Sabit dan ya hau ya waƙe manzon Allah. Faqad banal minbar li ibn Sabit fa kana lil ishadi fihi yartad. Hassan, ga irin su Abdullahi dan Rawaha, wanda Abdullahi ɗan Rawaha ya samo mana halaccin a yabi manzan Allah a gabansa, ya samo mana halaccin a yabi manzan Allah a haramin Allah daga bakin Sayyidina Rasulullahi. Lokacin da za a yi fatuhu Makka, Abdullahi ɗan Rawaha jin daɗi ya kama shi, yana tuna jiya ya manzan Allah yake a Makka, yaya mutanensa suka fitar da shi daga Makka. Ran manzan Allah baya so haka ya fita ya bar Makka. Ubangijinsa yana rarrashinsa, innal ladhi farada alayka alqur'ana laraduka ila ma'ad. Haka ya fita. To Abdullahi dan Rawaha yake tuna jiya, yake kuma kallon yau, ga manzala yayi ƙarfi da rinnar da mutanen Makka ba su isa manzan Allah ba. Sai ya shige gaban manzan Allah yana wa manzan Allah zagi, yana waƙa, yana cewa: "Kallu banil kuffar an sabilihi, al yawma nadribukum ala tanzilihi, darban yazilu hama an maqilihi wa yazhalu al-khalil an khalilihi." Yace kuna ina yan kafirai, ku kauce ku bawa sayyidina Rasulullahi hanya. Duk wanda ya ce yau zai sha gaban Annabi Muhammadu, za mu dake shi irin dukan da wuya zai fita ya bar gangar jiki, irin dukan da badaɗi zai gudu ya bar badaɗi. Sayyidina Umar sai ya ji kamar bakon abu, ya za a ringa waƙa gaban manzon Allah, kuma a ringa waƙa a cikin haramin Allah? Sai ya maukawa ya ce: "Ya bi Rawaha, baina yaday Rasulillahi wa fi haramillahi taqulu shiran." Ya kai dan Rawaha, a haramin Allah, a gaban manzon Allah kake yin waƙa? Nan da nan halacci ya sauka daga bakin sayyidina Rasulullahi. Manzo Allah ce da Sayyidina Umar: "Kalle anhu, falahi asra'u fihim min nadhin nabi." Yace: "Ƙyale shi Umar, ai waƙar ta fi mashi saurin kai sako cikin kafirai." Halacci ya sauka a yanzu manzon Allah a gabansa. Ga irin su ainihin Ka'abu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya Ka'abu na halatta jininsa a kashe shi, saboda ya faɗi kalma mara daɗi ga manzo Allah. Ɗan uwansa zumunta ta motsa masa, Utai, ya je ya same shi ya ce: "Annabi ya halatta jininka, duk inda za ka je ka nemi tuba ga manzon Allah ka je, amma na san in manzon Allah bai yafe maka ba, to kwananka ya ƙare." Saboda haka Ka'abu, to ta yaya zai je gurin manzon Allah? Sai yayi abin nan da ake cewa wa atul buyuta min abwabiha. Sai tafi gidan Sayyidina Abubakar, yayi sallama da Sayyidina Abubakar. Da Sayyidina Abubakar ya fito ya ga Ka'abu, sai ce: "Ka'abu ne?" Ya ce: "Ni ne." Ce: "To bara ina zuwa." Ka'abu ya san idan Abubakar ya shiga gida ya fito, shi ma ba abin da zai yi sai dai ya zartar da umarnin manzon Allah. Sai ce: "Ya Abubakar, na zo ne ina so kai ni gurin manzon Allah, zan tuba." Sai da Abubakar ce: "Tuba za ka yi, Ka'abu?" Ya ce: "Eh." Ya ce: "To ka san yadda za ka yi ka kai kanka masallacin Annabi, ni ko sai mu haɗu da kai a can gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam." To yaya za a yi Ka'abu ya je masallacin Annabi ba a samu wani ya ƙaddamar masa da umarnin manzon Allah ya kashe shi ba? Saboda ka sai fikira ta zo masa, sai ya yi naɗi irin naɗin nan na buzaye, ba a ganin fuskarsa, ba a san kowaye ba.
Sai bayan an idar da sallah, sai Sayyidina Abubakar ce da manzo Allah, ya Rasulullahi, idan mutum ya yi laifi ya zo ya tuba, za a karɓi tubansa? Manzo Allah ya ce, me zai hana ba za a karɓi tubansa ba? Sayyidina Abubakar ya san girman laifin da Ka'abu ya ce, ya Rasulullahi, duk girman laifin da mutum ya za a yafe masa? Manzo Allah ya ce, duk laifin da ya za a yafe masa. Sai na Abubakar ya ƙara jinjinawa, ya ce, ya Rasulullahi, duk girman laifin za a yafe masa? Manzon Allah ya ce, ko Ka'abu ne za a yafe masa. Basirin musul gabi kabala kiyani. Ka'ab yana jin haka ba sai ya miƙe ya fara wani haka tasa mashhuriya a ciki, yana cewa umbitu bi anna rasulallahi aw adani wal afu inda rasulullahi ma'mul. Labari ya riske na annabi ya lata jini na, ni ko na san ba inda aka taɓa samun yafiya fiye da gaban sayyidina Rasulullahi. Shi ke magana ta wuce. To waɗannan mawaƙa annabi da su wanda suke waƙa gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kalli Hassan ibn Sabit, lokacin da Qurai makafiran Maka suka rasa ya za su rushe da'awar manzon Allah, sai aka ce musu ga Hassanu. Hassanu Allah ya bashi wani irin harshe, duk inda ya kai, duk inda abu ya kai da fari, idan Hassanu ya aibata shi, duniya su ta ga bakinsa. Duk inda abu ya kai da baki kuma, idan Hassanu ya yabe shi, duniya sai ta ga farinsa. Saboda haka mu same shi ya aibata mana Muhammadu. Idan ya aibata mana shi, shi ke nan an huta da shi, kowa zai ƙi shi. Aka je aka samu Hassanu. Hassanu sai ya ce, to ya za in aibata mutumin da ban gan shi ba? Ku kai ne in gan shi. Saboda haka suka yadda suka kai Hassanu gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka nuna mashi daga nesa. Hassanu da ya kalli manzon Allah, ba sai wannan haske Muhammadi ya ringa jan Hassanu ba, ya ringa jansa, sai da ya zo gaban sayyidina Rasulullahi, ya kalli Annabi tana, ya kalli Annabi yar sai ina da ya aibata manzon Allah. Sai gashi yana yaban manzon Allah, yana cewa, yana yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa wa ahsanu minka lam tara qattu ayni wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wayannan mawaka ne na manzon Allah wanda suke ban manzon Allah. In mun yabi Annabi a nan, ba a nan aka fara ba, a gaban sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama aka fara. Shi yasa Maulana Shehu Ibrahim ya Allah ƙara yadda a gare shi yake fana'i a cikin yaban.